Sautin da ke laɓe a bayan harafin M. Idan baka manta ba, wannan a cikin tsarin ABCD shine harafin M, wato A B C D E F G H I J K L M. To wannan shine harafin M, kuma kamar yadda na faɗa maka a baya cewa kowane harafi akwai sautin da ke laɓe a cikinsa. Harafin M akwai sautin ma a jikinsa, ga su nan: ma, ma, ma. Faɗi in ji: ma, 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 ma. Again: ma, ma, ma. To ga misalan kalmomin da suke ɗauke da sautin ma a cikin in ka zo a English, misalan su gashi nan: akwai kalmar man, milk, mother. Man, milk, mother. Man, milk, mother. Man, milk, mother. To da yake tare muke koya, kai ma ka karanta wannan jimlar sau 12 kuma ka rubuta ta sau 12, ka ɗau hotonta ka turo min don in gani. Sannan ga ta nan: my mother drinks milk. My mother drinks milk. Gashi nan inda sautin ma ɗin yake, kowanne na ja masa layi a ƙarƙashin sautin ma ɗin kenan. To sannan kuma aiki na biyu da ya kamata da zaka yi shine ka ɗauki waɗannan kalmomin guda uku, ka rubuta min kowanne, ka rubuta min cikakkiyar jimla shigen irin wanda na ba da misalin. Sai ita ma ka ɗau hotonta ka turo min. A ƙarshe kar ka manta da cewa English ba wahala.